Cutan PCOS cuta ce da ta addabi mata da dama a duniya. Cuta ce da yake da wahalan ganowa duba da alamomin shi suna da rikitarwa. Cutan PCOS wato Polycystic Ovarian Syndrome kenan, cuta ce da ke taɓa sinadarai wato hormones da kuma metabolism na jikin mahaifan mace. Cutan PCOS a yanzu yana ɗaya daga cikin cutan da ke hana mata haihuwa da kuma saka su yawan yin ɓari. Cuta ce da ke da alamomi da yawa kaman yin ƙiba ba tare da wani dalili ba, yawan kasala, rashin bacci, gashi a gemu, saman ciki da kuma saje, ƙuraje a fuska, baya da ƙirji, rikicewar jinin al'ada, ko dai jinin ya daina zuwa gaba ɗaya ko kuma ya ringa ma mace wasa, wato yana zuwa akai-akai, zubewan gashi, yawan kwaɗayi, yawan kamuwa da infection akai-akai, motsi a ciki, ɗaukewar sha'awa, rashin sha'awa, ƙaiƙayin matse-matsi da ma dai sauran alamomin shi. ‘Yar uwa, shin kina da wa'innan alamomin? Ko an tabbatar miki a asibiti kina da wannan cutar? To sha kuruminki domin nesa ta zo kusa. Program ɗinmu na 4 Weeks Reverse PCOS Symptoms Challenge program ne da muke ma mata masu ɗauke da wannan cutar. Muna taimaka musu wurin magance wannan cutar ta hanyoyi kaman ba su magungunan wannan cutar. Akwai kuma Sisterhood Group, wato group ɗin mata masu ɗauke da wannan cutar. A wannan group ɗin muna yin lecture domin wayar ma mata kai game da wannan cutar, a faɗa musu hanyoyin da za su magance su da wasu abubuwan ma da ka iya zuwa. Sannan akwai PCOS and hormonal imbalance reversal. Sannan akwai fertility treatment. Domin tuntuɓar mu, za a iya samun mu a shafinmu na yanar gizo na sada zumunta a WhatsApp ta wannan numba kamar haka: 08109388227. Za ki iya tuntuɓar mu a sauran shafukanmu na sada zumunta mai suna Lafiyar Mata TV. A TikTok muna nan Lafiyar Mata TV, YouTube Lafiyar Mata TV da Instagram Lafiyar Mata TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau kashi ne 28. Karfe 9 daidai ya turo ƙofa, coat ɗin shi na rataye a kafaɗarsa, hannun shi riƙe da briefcase. Hatta necktie ɗin shi knot ɗin a kwance yake. Da ka kalle shi zaka fahimci a gajiye ya dawo. Sanin muhimmancin sallama ya saka shi mata. Da ba dan haka ba, yana ji matsayinta bai kai yi mata sallama ba. Ta amsa mishi da saurinta, gami da tasowa da nufin ta karɓi briefcase ɗin shi. Wani kalar kallo ya bi ta da shi from head to toe. Rikitaccen kamshin ta ya awon gaba da shi. Kyakkyawar sura da ta fara tafiya da shi wata duniya ta daban. Bai san lokacin da ya haɗe wasu tsinkakkun yawu ba. Adam's apple ɗin shi suka yi wani irin motsawa. Kusan a tare ya sauke ajiyar zuciya har guda biyu. Waccan tana bin waccan. Tsike jikinsa ta mimmiƙe kamar wanda aka mintsina. Yi saurin daidaita nutsuwar shi gami da haɗe fuska. Ƙoƙari yake yi ya bi ta gefen ta ya wuce, dan har yayi taku ɗaya zuwa biyu. Ya tsinkaye muryarta tana faɗin, "Sannu da zuwa, Dadin Rasulun." Bai amsa bai wuce ta ya haura upstairs bedroom ɗinsa. Ta bi shi da kallo tana taɓe baki. Sanin halinsa da ta ba lalle ba ne ya sauko ƙasa ya ci abincin. Ya saka ta wuce dining. Ta ɗora warmers ɗin akan tray ta nufi ɗakinsa. Ko da Barista Suleiman ya isa ɗakinsa, wanka ya shiga, ya fito ɗaure da blue colored towel. Iya waist ɗin shi. Yana goge su kanshi da ɗan ƙaramin towel ɗin da ke riƙe a hannun shi. Salma tana turo ƙofa. Ta shigo hannunta ɗauke da tray. Ta yi tsaye tiris. Inda take kallon shi ma haka yake kallon nata. Yi wani gyaran murya kamar mai shirin yin kiran sallah kafin ya tako cikin tafiyarsa mai cike da ƙasaita. Kasa ɗauke idanuwanta daga kan muscle ɗinsa ta yi. Bata taɓa sanin haka Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa ƙira mai kyau irin wannan ba. Domin wannan ne karanta na farko da ta fara ganin shi a half naked. Cikinsa a shafe yake, ramin cibiyarsa ya ɗan zarma. Sai ma ka ƙura gurin ido zaka hango cibiyar tasa. Ga six pack ɗin shi a jere, zaka zaci wani shahararren celebrity ne. Alhali kuwa lauya ne mai zaman kansa. Sai dai ya shahara wurin kula da jikinsa. Barista bala'in ɗan kwalisa ne, in garman namiji, burin mallaka kowace ƴa mace. Ya dai malama, ya irin wannan kallo na kwakwafi, ko dai yau mai ta taki ta motsa ne? Dan dai ba za ki ce ba ki taɓa ganin namiji a half naked ba.
Kamar daga sama Salma ta tsinkaye muryarsa yana jero waɗannan zancen. Sai kawai ta ji ajiyar zuciya tare da basar da tambayar tashi. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Daddy, ga abincinka na kawo ma. Yau na ka dawo a gaje, shine nace bara na hutar da kai na kawo maka nan. Ba sai ka sauko ƙasa ba." Tana magana ne haɗe da nufar center table ɗin da ke girke a gaban rest chair, wanda yake ɗauke da manya-manyan littattafai irin na lauyoyi. Sai da ta ɗan matsar da su gefe kana ta ajiye tray ɗin. "Yaushe kika samu damar haka? Ɗazu kin min shishigi ta hanyar aika min da abinci office. Yar uwarki ba taɓa baki labarin kaɗan daga cikin policy na ba?" A hankali ta dago serving ɗin da take mishi. Daidai na saka boxer briefs ɗin shi, cike da rashin damuwa kasantuwarta a cikin ɗakin. Ya zare tawul ɗin jikin shi, ta yi hanzarin kau da fuskarta, ta mai kan abin da take yi. Can ƙasan makoshi ta furta, "Shi namiji har yana da wani policy ne da ya wuce na matarsa? Me kika ce?" "Na'am," ta faɗa a dabarce, tana wani kifi-kifi da idanuwa. Ko kaɗan bata zaci zai ji abin da ta faɗa ba. Bata san cewa barista irin mutanen ne waɗanda Allah ya musu baiwar ji ba. Duk inda kai magana komai ƙanƙanta sautin ta zai ji. Gani yadda ta ruɗe ya saka shi taɓe baki. Ya jefa tawul ɗin da ya cire akan gado, ya wuce cikin closet ɗin shi. Bangaren da kayan baccinsa suke nufo. Ya ciro pajamas ɗin shi, kofi in kala, ya saka. Kana ya fito, haɗe da komawa gaban dressing mirror, ya ɗauki comb. Ya gyara su kanshi ta ƙara kwantawa lub-lub. Ɗaya daga cikin turarukan shi ya fesa. Duk abin da yake, Salma tana tsaye rungume da hannuwa a ƙirji tana kallon shi. Yana sanar da bin shi da kallo da take yi, ƙyale ta ne kawai yayi. Ta kalli duk abin da za ta kalla. Ya juyo idanuwansa suka sarƙe da na juna. Ya ɗage gidan ido gami da furta, "Ya dai?" Ya faɗa tare da nufar rest chair ɗin. Ya zauna yana kallon tuwon da ta gama zuba masa. Wani kalan numfashi ya soke wanda ya rasa gane na menene. Kafin ta rausayar da kanta gefe tare da zuba mishi narkakkun idanuwanta cikin shagwaɓɓiyar murya wacce bata san ma ta yi ba ta ce, "Daddy, ka ci tuwon ka kai yayi sanyi." "Tuwon ki dai," ya faɗa yana taɓe baki. "Wallahi saboda kai na girka." "Saboda ni kika girka?" Ya maimaita maganar da mamaki shimfiɗa akan kyakkyawar fuskarsa. "Ke baki san cewa bana cin abinci mai nauyi da daddare ba ne?" "Ta ya zan sani, Daddy, tunda baka bani damar sanin hakan ba?" Point of correction. Ni ba daddyn ki ba ne ba. Ki kira ni da suna na Suleiman. A hankali ta tattaki ta nufi gadonsa. Ta sunkuya ta ɗauki tawul ɗin da ya jefa akan gadon, tana faɗin, "Rufa min asiri, bakina ba zai iya faɗa wannan sunan ba." "Da gaske?" Bata bashi amsa ba, har sai da ta dangana da ƙofar shiga bathroom ɗin shi. Kana ta jiyo yayin da idanuwan shi suna kanta. Ta amsa mishi da cewa, "Ko kana tantama ne?" "A'a. Kawai dai ina mamaki, me alaƙa ki da mai sunan?" Bata ce komai ba. Ta kama handle ta buɗe ƙofar ta shiga. Ta shanye tawul ɗin ta fito. Maimakon ta bashi amsar maganar shi, sai kawai ta bige da faɗin, "Tunda baka cin tuwon, faɗa min abin da kake so, yanzu nan na girka maka." "Ke chef ce?" Yi magana na wani limshe idanuwa kamar mai jin bacci. Girgiza kai tana faɗin, "A'a, sai dai ba laifi na iya girki daidai gwargwado kuma baya bani wahala." "I see. Wato shine dalilin da ya saka kika min shishigin aika min da abinci a office ko?" "A'a, baka canka daidai ba." "To faɗa min dalili, yar iya." Jin ya kira ta da suna yar iya ya saka ta sake sassanyen murmushi ta ce, "Saboda na damu da kai kuma bana so ka zauna da yunwa. Duba da ka fita daga gidanka ba kai breakfast ba." Maganar ta dake shi dan har sai da ya dago idanun shi da sauri ya kalle ta a dalilin tunawa da furcin marigayya Surayya, inda take ce mishi Salma ya fara furtawa kalmar so ba ita ba. Domin ko a wancan lokacin da ya haɗu da ita, bai manta da ɗabi'a ta na faɗa duk abin da yake cikin zuciyar ta kai tsaye ba. Zai iya cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya saka ya ji ta burge shi a wancan lokacin. Hassan ta ya samu mafaka a zuciyar shi. Mutane masu faɗin magana straight to the point da matuƙar wahala su yi ƙarya. Duk duniya ba abin da ya tsana irin ƙarya da maƙaryaci. Sai dai sauƙi numfashi kafin a ɗage ya ce, "A matsayin ki na wace ce a gare ni da har zaki shiga damuwa a kaina? Matarka ta sunna wacce mahaifinka ya nema maka aurenta ba tare da kana son ta ba. Good. Tunda kin fahimci bana son ki, mene wani shishige min? Saboda ina so na cusa maka sannawa a zuciyarka." So sai furcinta ya bashi dariya, dan har sai da ya saki murmushi mai dan sautin gaske. Kafin ya watsa mata wani kalan kallo mai kama da na wulakanci. Kana cikin muskila muryar shi ya ce, "Kina tsammanin cusa mun sanki a zuciyata sauƙi ne da shi? Ga muke girki ki bani na ci? Idan har haka kika ɗauki al'amarin, tun da wuri ki sake sabon shiri, domin zuciyar Suleiman dutse ce, ratsa cikinta sai da babban shiri wanda zai iya ɗaukar ki har zuwa ƙarshen rayuwarki ba tare da kin cimma burinki ba. Ka daina faɗa haka da Rusulan, saboda ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. Kuma inda babu ƙasa nan ake gardamar kokawa. Ka bani dama daga cikin damammakin da kake da su, ni kuma zan yi amfani da tawa ƙwarewar da baiwata ta ƴa mace na ratsa cikin wannan zuciyar ta dutse, na kafa tawa masarautar mai cike da babban fada, har na shimfiɗa mulki irin kalar da ko a tarihin mai zuciyar dutse bai taɓa samun mace da ta kafa irin ta ba." Wani kalar murmushin kirena ma kanki hankali yayi, gami da komawa ya lafiya a jikin rest chair. Awanni 3 cir suka ɗauka a ɗakin tiyata kafin aka yi ƙoƙarin fito da ita. Kusan da likitocin suka fito da ita sun tafi hutawa ne na awa 1 kafin a ƙarasa aikin nata.
Duba da aikin ana ba su tazara na lokaci. Minti 10 da fitar su, numfashin Maryama ya fara gugutsurewa, ta fara wani irin bleeding. Nurse da ta shigo yi mata allura ne ta kula da haka, ya saka ta fita a guje tana kiran doctor din. Cikin tashin hankali ya shigo tare da nurses a bayansa. Gaba ɗaya rikicewa ya tare da kiɗimewa. "Oh my God." Cikin rikicewa yake faɗin kalmar, "Nurse, call doctor. Call Doctor Anne please right away." Cikin mintuna da ba za su gaza biyu ba, ta kira Dr. Anne. "Hello nurse, any problem?" "Yes doctor, we have serious issue." Ta faɗa tana mai ƙara rikicewa. "Okay, on my way," ya faɗa. Sintiri doctor yake yana kallon Maryama cike da lissafa adadin numfashinsa, don gani yake kafin ya juyo ta mutu. Kusan mintuna 30 kafin Dr. Anne ya ƙaraso. Sanda ya ƙaraso cikin gudu ya shigo asibitin. Duk inda ma'aikatan sauran sashen suke gaishe sa, kwata-kwata bai kula su ba. Ɗakin tiyata da aka mai da Maryama ya turo, yana mai kallon yadda Dr. Josh ya kifa kansa a bango. "Dr. Josh, menene ke faruwa? Tana haibin rarrabawa numfashi and you can't stop the bleeding? Please doctor, help me, na kasa komai. We really need your help. Allura uku muka yi mata, amma bleeding ya ki tsayawa. Are you sure wannan patient ɗin bata da diabetes ko cancer? This things happens idan suna da irin wannan cuta. An mata gwaje-gwaje, but I don't check gaskiya. Cause ta ce min garau take, that's why. You are not serious. Ta yaba kai confirm ba za ku shiga dangerous aiki. Nurse, I need her file please." Cikin mintuna ta kawo, gudewa yana bin komai daki-daki. "Dr. Josh, tana da ciwon suga and cancer." Waro idanu yana kallon Dr. Anne. Ƙara rikicewa yi yana kallon Maryama. "Yanzu nan ka je ka siyo wannan alluran. Dole ne a tsayar da surgery, doctor." "But doctor, ba mu gama ba, ɗaya muka yi na Tommy. Ba mu mata na hip da breast enlargement ba." "Dr. Josh, you have to cancel all this surgery. If not, your patient will die. Kai sauri ka je ka siyo wannan allura." Zaune a baya yake kan kujera, wannan shine karo na bakwai da ya shiga part ɗin Maryama, but still bata dawo ba. Da tana ɗaukar wayan ma, amma yanzu a kashe take, ya ma kasa yin azkar ɗinsa. Wanka ya gaggauce ya fito, duba da yau ma yana azumi. Zama ya tare da yin azkar ɗinsa, sannan ya fito ya shiga ɓangaren dattijo. Kusan da ya shiga, kallon sa ya ce, "Babana, lafiya kuwa?" "Ba komai Alhaji, Maryama ce bata kwana a gida ba. Gashi wayanta a kashe tun jiya, ina tsoron kada wani abin ya same ta." Dattijo ne ya kalli ɗan nasa cike da tausayinsa. Duk inda Maryamu take treating ɗinsa, amma ko da yaushe tana cikin ransa, cike da ƙaunarta. "To, ka kira can wajen mahaifiyar tata, bata je ba?" Wani zazzafan numfashi ya saki, kansa na ɗan masa zafi kaɗan ya ce, "Eh, ta ce min bata je ba, kuma bata ce maka za ta je ko ina ba?" Kallon dattijo sai sannan ma tana kamar da ƙaramar jaka ta fita. Ta gaya min wai za ta je a yi mata surgery. "Surgery? Surgery kace babana? Wani irin surgery ana zaune kalau? Ba ta da lafiya ne? Saboda suka ci irin naka kuma kake zaune a nan?" Sai a lokacin a baya murmushi ya ce, "A'a fa. Alhaji, wai na ƙarin mazauni da ƙirji za ta je." Dariya ce ta saba cewa dattijo ce, "A'a Amadu. Wasa take maka, sai ko ta je gidan mahaifinta." Shi dai bai ƙara cewa komai ba, har sai da Batul suka shigo ita da Rahi gaishe da Alhaji. Tare suka tsugunna suna faɗin, "Ina kwana Alhaji? Yar ƙauye, ya makarantar?" Da yake haka yake tsokanar Rahi. Ta ce masa, "Lafiya lau baban birni." "To masha Allah, Allah ya albarka. Ke faɗi matu, idan kin dawo ina son ganawa da ke." "Tom Alhaji," ta faɗa suna miƙewa. Abani ya ce, "Ku jira ni." Amsa masa suka yi. "Yanzu dai kada fushin gimbiyar taka ya shafe ni, ba ni da kuɗi a hannuna. Ragowar 1,000 ce kacal." Murmushi yana ƙara jin tausayin mahaifin nasa. Shekaran jiya ya bashi 100,000, ya san kuma su Ismaila ya bawa. Da ya tashi sai ya laluba aljihunsa. Rafa in dubu dubu guda biyu ya miƙa masa ya ce, "Ga wannan, ɗaya ka raba wa matan naka, ɗaya sai a dinga zara a hankali." So sai da take zuba masa ido. Don har ga Allah ya ɗauka 2,000 zai bashi, duba da bai daɗe da bashi kuɗi ba. "Babana, Allah ya tsare ka ya ninka maka. Yadda kake faranta mana ya faranta maka, na gode." Amin ya ambata a labbansa sannan ya fita. Ko da ya ƙarasa motar sai ya shiga, Batul tana gaba, ita kuma Rahina da a baya. Har suka aje Batul sannan aka nufi makarantar. Rahina da kusan da suka shiga makarantar, shi ma fitowa yi. Dan yana son magana da principal ɗin. Kallon ta yi sosai, ya ga inda duk inda ta motsa, halittar jikinta sai ta motsa. Kawai da kansa yana jan wani siririn tsaki. Dole ma ya canza mata school. Dan shigan nan kwata-kwata ba ta tarbiyya ba ce ba. Duba da skirt ɗin nasa kaɗan ya wuce cinya. Dan suna saka safa ga t-shirt sai hula babu hijab. A hankali ta sunkuyar da kanta tana faɗin, "Na gode Abba." Bai ce mata ƙala ba, har ya bi bayan ta zuwa ajinsu. Tana shiga group ɗin su Amina suka sa mata dariya. Kallon su ɗaya bayan ɗaya, kowace ta shiga taitayinta. Yana kallon su har su ɗin da ya rago ta. Ya zauna tana kallon sa ƙasa-ƙasa. Jakar ta ya buɗe ya saka mata 500 sannan ya fita. Directly office ɗin principal ya je. Sai da suka gaisa da principal ya ce, daman shi ma yana neman sa. "Sir, wannan time ɗin ne lokacin da ya kamata a canza ma Rahina school. Na gani duk yara ne a class ɗin nasu." "Eh, da ma ban baka an sata a ƙaramin class ba. Don ka san nan school ɗin ta yaran da suka fara school da wuri ne. Kana ganin class ɗin ita ce mai girman jiki. Yanzu kaga SS1 za su tafi.
Amma ni shawara ta a nan shine game da Atlanta School. Duk da su da tsada fiye da wannan school ɗin. Amma za ta ƙara gogewa, za mu sata a SS1 directly, amma za ta zana wa SS2. Kaga 2 years ya rage mata. Ok, ba damuwa. Ga bayanan school ɗin da komai. If ka shirya, gobe ma za ta iya fara zuwa. Daga kansa ya tare da gamsuwa. Lokacin da ya kawo allurar, Dr. Ande ya karɓa ya yi mata, sannan suka tsayar da surgery ɗin. "No more surgery, doctor. She will be fine in 3 weeks. But please, you have to call her family." "Okay, thank you, doctor." Nan da ta rubuta a jikin file ya kirawo, ya sanar da ita komai. Hajiya Nafisa da ke kwance akan gado, dariya ta fara kamar za ta faɗo ƙasa. "Shegiya, ko a nan na tsaya na ƙarshen ki. Na tabbatar ko mene Ahmad shi ma ƙarshen rabuwar ku da shi ta zo. Bari ma in kirawo shi yanzu," ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ko da ya ƙarasa ofis ɗin, file ya ƙarasa dubawa, sannan ya ƙoƙarin samun guri ya huta, duba da yadda zuciyarsa take zafi. Wayarsa ce ta fara ringing, ganin bakon nan ba ya saka shi bai ɗaga ba. Sai da ga ana ta kira sannan ya ɗaga, yana mai sallama. "Afuwan Abba, ina ta kiranka. Muna nan asibiti ne, an yi wa Maryama aiki, kuma ba a yi dace ba. Ga ta nan rai a hannun Allah." Katsewa yayi, zuciyarsa na hasala, bakin ciki na taso masa. Wato shine dan iskan namiji duk da ya mata kashedi. Wata takarda ya ɗauka, jikinsa na rawa, zuciyarsa na bubbugawa. Ya shiga rubutu, yana gamawa ya saka a cikin aljihunsa, ya fita da bakin ciki. Lokacin da Anta ta karaso asibitin, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ganin yadda Maryama ta kumbura. Hajiya Nafisa gefe sai kissa ta take. Abda ce ta kalle ta tace, "Allah ya tsine wa kawance irin naki, muguwa azzalima, ke kika saka ta wallahi. Ko ki ba asibitin nan ko ne miki illa." So sai ne suka shiga riƙe Abida tana fusgewa. Anti ko kuka ta saka, ta ma kasa cewa komai. Sanda Aba ya karaso asibitin, hatta anti bai kula ba. An gefen gadon da Maryamu take kwance ya je, ya ajiye takardar. "Kamar yadda kika isa da kanki, kamar yadda kika isa bawa kanki umarni. To na tatsa igiya aure na ɗaya a kanki. Ki je ki yanda yake so da rayuwarki. Na gaji, na gaji." Ya faɗa kuka na subuce masa. Abida ce ta gigice ta tashi ta bisa, amma ko sauraron ta bai fita. Da kire kai kansa gida. Ganin shigowarsa bayan magariba ne ya sa Hajiya cewa Rahina ko Batul wani ya kai masa abinci sashen sa. Don mata tunanin Maryama tana nan ko ta je gidansu ne kwana 2. Kuma yau bai shigo ba. Ku je ku kai masa abincin. Dan Allah Rahina ki kai masa, kin ga aiki nake yi. Ba na amal ɗin ki je ki dawo. Bata yi musu ba, ta haɗa komai ta nufi sashen sa. Wata gawance a jikinta irin roba ɗin nan, daman tana dawowa makaranta bata ƙara saka ba, duba da rashin sabo. Tana shiga ta gaishe kwance akan kujera, yanda ya hanzarta gurin miƙewa, ta ji tsoro, inda ta ga yana kwararo aman da babu komai sai ruwa cikin sa. Idan ta ya shiga cikowa da kwalla. "Abba, Abba, Abba, baka da lafiya?" Ta faɗa jikinta na wani irin rawa. A hankali ta samu ta ajiye kwana. Za ta juya ta ga ya riƙo hannunta. Ƙoƙarin rungumi ta yake yi, sai kuma ya sake ta. Yana mai yunƙurawa sosai ya ci gaba da amayar da ruwa. Jikinsa sosai yake rawa, duba da numfashinsa yana sama yana ƙoƙarin sarƙewa. Take fara tari yana mai dafiye zuciyarsa. Ganin jini jikin rigarsa ya sa Rahina fita a guje ɓangaren Hajiya. Ko sanda da isa Hajiya na zaune, Amal tana yi masa kuka. Ko sallama ba ta yi ba, ta faɗa cikin falon tana faɗin, "Hajiya, Abba na amai na jini." Ta ma kasa ƙarasawa sai magana take yi a rarrabe. Da yake Hajiya ta fahimci magana, jan mayafin da ta yi, ta ce, "Ahmad ɗin ne ke aman jini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri sauri ta ƙarasa faɗin, ko sanin ta fita Batul bin bayan da ta yi. Kafin Rahina ta ɗauki Amal ta goya ta, ita ma ta bi bayan ta. Ko da suka ƙarasa ɓangaren nasa, ya suma, dan sosai jini ya ɓata rigarsa. Dattijo Batul ta kira, da yake na shi da Murtala, haka suka taimaka aka saka shi a mota. Kowannen sai yana fatan a ce ya mutu, saboda irin gadon da za su ci. Abbas ma biyu su yi a baya. Mama ko farin ciki ne ya cika ta. Komai Aba, komai Alaji ce Aba, Allah ya sa ya mutu mu huta. Safara'u da ke kusa da ita ce ta saki baki ta ce, "Haba mama, Aba ɗin kike fatan mutuwa?" Harara mama ta kalla mata sannan ta ce, "Ganin ubana ne da bazan so mutuwarsa ba, ko kuma ɗana ne da bazan so mutuwarsa ba. Amma dai bai kamata ki masa wannan fatan ba mama, duba da yadda yake kula da ke da yaranki, yake kuma yi muku hidima. Ismaila ya ce min tun suna yara shine yayi hidima da karatunsu da cinsu da shansu. To sai aka yi yaya? Ke fa Safara'u ba hankali ne da ke ba, baki san ɗan kishiya ba? Duk wata ɗaukaka yara na aka yi wajen bokansa aka toshe su. Kuma ni na ce musu hidimar? Gaskiya mama, wannan ba halacci ba ne ba. Wallahi al'azim, dan ko ni ba zan iya abin da yake yi ba. Yanzu hatta mu shi yake ciyar da mu. Kika yadda muka sassato abubuwan ɓangaren matarsa, amma bai ce komai ba. Cikin ɓangaren sa ya ba mu gurin kwana. Hatta abincin da ya ce ba zai ciyar da mu ba. Kina kallo jiya an kawo mana shinkafa da staliya. Wallahi idan kika kasance haka, to bai kyauta ba. Kar fa ki zage ni Safara'u, kar ki zage ni. Na ga ba hankali ne da ke ba ato. Shi saka ba a hira arziki da ke wallahi. Gwara ai da Zainab ya fi min alkhairi. Wallahi mama, gaskiya ce sai na faɗa. Shi kansa mijina ya san bana bayan ƙarya. Ba duka ɗan kishiya ba ne ba zai yi miki abin da Aba yake miki.
Wallahi ko ni ce uwar Aba, ba zan amince ba. Wannan hidimomin sun yawa. Duk da ma ban san maƙiyansu ba ne ba. Ta shige ban ɓangare Safara'u kafin in bata miki rai. Sakara wacce bata san ciwon kanta ba. Ni dai gaskiya ce ba zan daina faɗa muku ba. Yanzu Maryama, rayuwar da kika ɗauka wa kanki kenan? Wannan cewa yayiwar? Anta ta karasa tana shesheka kuka. Abida da ta gama buɗe takardar ta ce, "Anti, sakin ta fayi. Haka maza suke? Tana ganin asibiti bata san halin da take ciki ba, yanzu ya kyauta kenan." Haba Abida, kada ki zama mara tunani mana. Ga gaskiya amma kuna shirin ɓoye ta. Saboda Allah da Annabi baki ga laifin yar uwarki ba sai na shi. Zuba anti da dai tana faɗin, "Wallahi bai kyauta ba anti. Dama an ce wanda ya mai da namiji uba, maraya zai zama." Lallai Abida, sannan tunanin marasa hankali. Duk abin da 'yar uwarki ta dinga sarfa masa, baki ce ba ta kyautawa ba, sai dai ya ɗauki hukuncin da yake ganin shine daidai a gare shi. Tunda Allah ya ce mace ta bi mijinta, ai magana ta ƙare, kuma aka ce aljanna tana ƙarƙashin ƙafarsa. Ai duk wacce ta kaucewa hakan kuwa, rayuwarta ba za ta ƙare lafiya ba. Duk mace ta gari za ta yi wa mijinta biyayya a dukkan umarnin da ya bata, sai dai idan Allah ya sabawa. Kuma idan namiji bai ji daɗi da matarsa ba, to ina zai je ya ji? Halayyar Maryama samsam ba ɗabi'a mu bace. Kuma addinin mu ma bai koyar da mu hakan ba. Biyo mugayen ƙawaye da kuma ruɗin zuciyarta ya sa ta cikin wannan halin. Mai ɗaki shi kaɗai san inda yake masa yoyo. Dan haka kada ki zargi Ahmad akan abin da ya yanke wa ƴar uwarki. Duk inda ake neman miji na gari, mai haƙuri da kawaici, idan aka samu Ahmad an gama. Tun tana wulakantacciya ya bi umarnin mahaifiyarsa ya aure ta, sannan ya saka ta a makaranta domin ya inganta rayuwarta. Daga nan kuma mugayen ɗabi'un da suka fara canzawa. Babu abin da take saka masa da shi sai wulakanci daidaito tare da cin mutunci, wanda na tabbatar ba kowanne namiji ne zai jura ba. Wani haƙoƙinta ne tauye mata? Ni kaina arzikinsa kullum nake ci. A shekaran jiya sai da ya kira ni, ya sanar min akan ya hana ta zuwa surgery, amma ta nuna masa bai isa ba. Dan Allah in fahimtar da ita. Na kira ta a waya nace ba da yawuna ba, amma sai da ta zo. Wanda bai bi mijinsa da iyayensa ba, ta yaya zai ga daidai? Duk cikin ku babu wacce ba ta jin magana kullum cikin complaint kamar Maryama. Ke ma duk halin da yake ciki Abida a cikin gidanki, ina da labari, amma baki taba zuwa kin yi min korafi ba. Cike da mamaki Abida ta dago ta kalli mahaifiyarta su. Tabbas hakurin da yake da mijinki da ɗaukar rabin ɗawainiyar yaranki, duk na sani, amma baki taba sanar da ni ba. Kin yi haƙuri kin jure dukkan wasu ƙalubale. To haka ake so mace ta kasance in dai ba zaman ya zo da cutarwa ko zalunci ba, shine za a nemi mafita. Amma yanzu kika fito ga yaranki hankalinki ya rabu biyu. Ni ma idan kika dawo guri na baki da tabbacin ba zan bata miki ba, ko kuma ke ba za ki bata min ba. Rayuwar duniya gaba ɗayan ta haƙuri ce. Kusan da aka kai shi asibiti, hannu biyu likitoci suka karɓe shi. Tashin farko jini aka fara nema, cikin sa'a ko aka samu, don haka aka saka masa. Duk inda Murtala ya so ya ɓoye farin cikinsa sai da ya bayyana, don Hajiya tana kallon yadda yake yin simsim da kai, sai ya dariya. Ismail kuma bin likitan yayi yana tambayarsa, anya ko Aba zai yi rai? Da mamaki likitan ya kalle shi ya ce, Allah kaɗai ke rayawa kuma ya matar. So I don't know. So sai ya ji babu daɗin kalmar doctor ɗin. Ko da dattijo ya ce kowa ya tafi zai kwana da shi, sa Abbas ne suka yi tsallan baɗaki. Suka ce su fa za su zauna. Kana kallon su ka san ba su da gaskiya, tunda ba abu ne da suka saba yi ba. Kowannensu da manufarsa a cikin zuciyarsa. Hajiya ce ta ce a'a, dukan su tafi, ita za ta zauna ta kula da shi. Ba sai tunanin dattijo zai amince ba, sai gashi ya ce to. Dukan su ukun ba haka suka so ba. Murtala ne da suka koma mota ya ce, yanzu Alhaji ba za mu kula da ɗan uwanmu ba, magajin babanmu? Ai ko dan yanda yake kula da mu ma a mu nuna masa ƙauna. Babu komai Murtala, addu'a ku kaɗai ma ta wadatar, ya faɗa. Ko da suka koma gida, Abbas ne ya shiga faɗin Ahmad da yake a buɗe. ‘Yan canjinan da ba za su wuce 5,000 ba, ya kwashe tare ɗiban wasu sababbin yadika ya fita. Rahina da yanzu bata dawo cikin nutsuwarta ba har kusan ɗaya, ta yi tagumi, addu'a kawai take Allah ya ba bangon dafawar ta lafiya. Ko da Amal ta farka ta yi kuka, jijjiga da ta yi, sannan ta bata ruwa, sannan ta maida ta gadon. Alwala ta yo, sannan ta fara sallah. Ko da ta ita sai da ta ɗauki Alƙur'ani ta karanta, sannan ta shiga kwararo addu'o'i na Allah ya bawa Abba lafiya. So sai dai addu'a zuciya tana kuma karyewa idan ta tuna halin da aka fita da shi. A daren ne Hajiya ta ƙara tabbatarwa sun samu matsala da Maryama, don idan lissafin ta yayi mata daidai, to yau kwana 4 da barin ta gidan, wanda ko ba a sanar mata ba ta san ciwon ɗan nata yana daidai da samun matsalarsa da Maryama. Yanda numfashin sai fara sauka a hankali ne ya saka ranta ɗan jin sassauci, amma kwata-kwata ba ta jin daɗi, wani iri ranta yake mata, kamar ta kuka haka take ji. Washe gari ya kama Alhamis, Batul ce da Rahinat da ke ɗauke da Amal suka shigo asibitin, kowace ranta babu daɗi. Ko da suka zo suka tarar da shi a zaune sun ji daɗi a cikin ransu. Hajiya suka fara gaidawa sannan suka gaida Aba. Daga musu kai kawai yayi. After dress ɗin da ke jikinsa ya kalla sosai jiransa ya ƙara ɓaci. Duba da ike tsakiyar kayan da suka matse. Hakan ya saka jikinsa ya bayyana sosai, duba da kowannensu yana da halittar jiki. Duk inda yake bin su da kallo, jiya ya kasa barta komai. Hajiya ce ta ce, "To, madalla tun da kun zo, bari na je gida na dawo. Akwai saƙon fara na manta ban ɗauke su daga kujera ba. Hajiya, ni ina da exam.
Sai dai Rahina ta zauna kafin ki dawo, tunda su suna hutu yau. To, Ahmad, su zuba maka abinci, bari in je in dawo. Cikin sanyi muryarta ta ce, "A dawo lafiya, Hajiya. Sista, Allah ya ba da sa'a jarabawa." "Amin yar uwa, yaya Allah ya ƙara lafiya." Ɗaga mata kai yayi alamar amin. Rahina da ajiye Amal ta yi akan kujera, nuni ya mata da ta ajiye akan gadon nasa. Tashi dai ta kai ta. "Ciro wannan igiyar kayan ki bani maza." Kasa fahimta igiyar ta yi, ta cigaba da zuba masa breakfast din. "Baki ji me nace ba, Rahinat? Wannan wace kalar shiga kuke yi? Ba ku san cewa haramun ne irin wannan shiga mai bayyana tsiraici ba?" Saurin cirowa dai ta miƙa masa. Still da ya ga yadda rigar ta yi mata fitted. Cikin sanyin murya da kansa da ke sarawa ya ce, "Kar ki ƙara saka wannan kayan." Cikin ladabi ta ce, "To Abba." Kallon ta yi, ta haɗa masa komai, sannan ya ce, "Ke kin ci abincin?" Kaɗa masa kanta ta yi alama a'a. "Matso mace wannan tare," ya faɗa yana mai zuba mata idanu. Kallonsa dai sai kuma ta miƙe tana ɗaukar Amal da ke ta miƙo mata hannu. A hankali ta zuba wa Amal ido tana, "Baby." Dariya Amal dai tana ta ƙoƙarin faɗin, "Mamma, mamma. Do you want to eat?" Yadda ta rausayar da kai ya saka Rahina saka mata a baki. Sai da ta cinye kwan, ta ɗauko ruwanta a jarkarta ta bata. Wata iriyar nutsuwa Ahmad yake ji, rabon da ya ji ta ya mamanta. Ita ma fara cin dankalin dai a hankali har ta gama. Sai a lokacin daga rashin hankalinta. Mara lafiya bai ci ba, amma ita ta kama tana ci. Cikin nutsuwa ta ce, "Abba, baka ci ba kuma mun cinye." Murmushin da bai shirya ba ne bai subuce masa, sai kuma ya ce, "Da ke da daddy ɗin kun cinye min breakfast." Don kwabar da kanta ta yi ta ce, "Ayya Abba, kai ka ce mu ci ai. Bari in ƙara maka." Ta miƙe tana zuba masa. A natsa ta ƙarasa kusa da shi ta ajiye. Bai fi guda uku ba ya ci, sannan ya ajiye, tiɗin ma kurɓa biye ya ajiye. Sosai ji jikinsa na yi masa tsami. Duk duka bai yi wanka ba. Ji yake wani iri. Gashi Rahinat ba maharar masa bace ballantana ta taimaka masa. A hankali dan cizo leɓensa na ƙasa, mai da kansa kan filo yayi, alamun bacci kuma yake ji. Rahina da ta ga ya kwanta sai ta ɗauko Qur'anin ta a jakarta. Nan ta fara muraja'a haddar da za ta bayar da yamma. Jin salamar su dattijo ya saka ta tsayawa tana mai rufe Qur'anin. Dukansu ne suka zuba mata idanu. Dattijo ku cikin murmushi ya zauna a gefen kujerar tata. Yana faɗin, "Da ƙauye kina nan? Ko mun yi saɓani da Hajiya ne?" Haka sa ta tsugunna ta ce, "Ina kwana, Alhaji?" Sannan ta kalli su Murtala, su ma ta gaishe su. Abba sai da ya haɗiye miyau yana ƙara ware idanunsa. Murtala ku sai ya tsinci kansa da faɗin, "Yar Bature kanwata, an tashi lafiya?" Jin wannan kalmar a baya buɗe idansa ya zuba su akan fuskarta. Ya ji me za ta ce. Bata ce komai ba, sai Ilma Suleiman ɗaukar Amal yake suka fita waje. A tare dukansu suka ce, "Barka da safiya yaya, ya jikin naka?" "Alhamdulillah. Murtala, karɓi." Ya miƙa masa 10,000, ya ce, "Kai musu cefa ne. Na san ko bai ƙare ba ya kusa ƙarewa." "To yaya," ya faɗa yana karɓa yi waje. A hankali ya ce, "Dattijo." "Babana," ya faɗa yana ƙarasuwa kusa da shi. "Akwai abin da kake buƙata ne? Please help me na shiga toilet. Ga jallabiya ta na hospital sun kawo min." Taimaka masa ya har ya shiga ban ɗakin. Yi wanka a cikin toilet ɗin ya shirya ya fito. Abbas ne ya ce, "Sanni yaya." "Yawa Abbas." Dattijo ne ya ce, "Ko Abbas ne zai taimaka maka wa office ɗin? Tunda shi ne manaja ɗinka da a kamfanin ai." Mamaki ne ya kama shi. To shi ba shi da hankali ya rasa wa zai saka sai Abbas, ai gwara Murtala ma. Duk muguntarsa in dai zai dan zara, to zai maka abin da kake so. Kallon dattijo ya ce, "Ai da yake ina hutu ne shi yasa, kuma ina sa ran anjima ya sallame ni." "To babu laifi, amma wace iriya anjima? Saboda Allah ko tsayawa baka iya yi fa. Yayi ina antin tamu, jiya haffa ɗin da naje na ga a kulle. Ko ta yi tafiya ne?" "Eh," kawai ya ce a taƙaice. An tace tsaye a gefen gadon Maryama, kallon take tana ganin yadda ta kumbura ko ina na jikinta. Ga irin ta ya shiga ciki sosai saboda kumburin. "Sannu Maryama, Allah ya baki lafiya." Hawaye ne ya zubo mata a fuskarta, ta amsa da kyar, da muryarta ta ba fita take ba. Abida ce ta yi sallama hannun ta ɗauke da kwandon abinci. Sai da ta gaida anti sannan ta karasa gadon Maryama, ta yi mata sannu. "Anti, doctor bai zo ba har yanzu. Ya kamata su yi wani abu akan kumburin nan nata. Fatima mata ce tana hanya, sannan yaron ce shi ma ya ce ya taho. Bai shigo ba amma na san suna dab da shigowa." Basu ma rufe bakinsu ba sai ga likitan ya shigo. Kana ganin Dr. Josh ka san baya cikin nutsuwarsa har yanzu. Wannan shine aikinsa na farko da ya bashi wahala. Sannan Hajiya, ya faɗa da Hausarsa da bata fita. Kallon kumburin yayi sannan ya ce, "Madam, sannu. Babu wani gurin da ke miki ciwo?" Maryamu ce ta nuna cikinta. "Wannan zai warke a hankali." Zama ya haɗa wata allura ya yi mata. Sannan ya kalli anti ya ce, "Mama, akwai refund da za mu yi mata na 9 million, duba da aikin ba a yi ba. 1 million kuma kuɗin kula da ita da magungunan ta ne. Sannan mama, wannan aikin ba laifina ba ne ba. Kamin mu fara sai da muka sanar mata da matsala aikin da kuma illa aikin, ta ce ta amince duba da wannan surgery din shine world risky surgery. Sannan kafin nan na bata shawara akan tana da good body, ta ce min that's not my problem. Ba ta buƙatar shawara ta. Sannan kuma before ta zo wannan asibitin tana shan wasu supplement na hips da boobs wanda akalla ta fi shekara 5 tana sha.
Wani ta zo asibitin nan, na gaya mata illarsu da risk ɗinsu ta ɓangaren lafiyarta da kuma halittunta. Ina yawan gaya wa marasa lafiyata, idan har akwai wani supplement ko capsule da ke maganin boobs ko hips, to da bature ne zai fara sha. But 90% na turawa da suke maganin surgery ake musu. To idan har maganin zai yi, ai bana tunanin za su yi surgery. Akwai allurai da za ta hau kai in ta warke da magunguna. Duba da shan ƙwayoyin hips da breast ba a ka'ida ba, sun jawo mata wannan kansa ɗin. And too much of sugar da take sha da wasu abubuwan sun jawo mata diabetes. Su ma za mu ɗora ta akan dokoki da kuma magunguna. Mun gode, doctor. Okay? But kada a bata abinci fa, something liquid kawai. Sai zuwa jibi. Tom, za a kiyaye. Yana fita Abida ta ce, "Kin ji ko anti? Haka wata ƙawata ta dame ni wai na sha wasu supplement na gyara fata. Na ce mata a'a, ta ƙyale ni yadda Allah ya halicce ni. Haka kurum in je in jawo kaina wata masifar ban ji ba ban gani ba. Wannan cutukan na zamani masu abin tsoro." Anti ce ta ce, "Ai gashi nan dai kin gani da irin ki yanzu kan yar uwarki, Ubangiji ya dube ta ya sauƙaƙa mata." Amin ya Allah, suka faɗa. Murtala na fita daga asibitin ya gashi 15,000 ne kuɗin, ba 10,000 ba. Murmushi ya cire 10,000, sannan ya riƙe 5,000. Sai da ya rage tafiyar sannan ya hau mota. Sai da ya je cikin gwata sai ya shiga can cikin ƙaramar kasuwar su. Kafin nan kuma ya je gurin mai kayan miya wanda kowa ya san gwalgwaje yake siyarwa. Dan ya ce a bashi na 1,000 guda biyu. Sai a bashi na 500 guda biyu. Haka ya siya ya mayar da canjin 2,000 aljihunsa. Kai ka ta wani abin arziki ne. Ga ledojin nan tumuli guda. Sai dai kuma turbabbun kayan miya ne da dole sai kai da gaske gurin gyara su. Ko da ya isa gidan, ko ce kai mata sashin ta yi. Sannan ya leƙa ɓangaren mama, ya tarar da ita tana ta masifa. Duk yaran nata sun tare a gindin aba. Wato Murtala kun zama sallaman mu ko? Shikenan kuma na zaune sai ka ce yar iska kun tafi gurin dan uba ko? Duk irin addu'ar da ne ya mutu tsinannen yaron nan bai mutu ba. Murmushi Murtala ya ce, "Ai tahowa ta ne mama, ni ba dan iska ba ne ba da zan zauna. Ana mai da ni bawa. Su dai sabis da zuciyarsu ta mutu suna can. Ai da na san kai dan albarka ne. Ko kowa ya je kai ba za ka je ba. Yanzu ina ka samu wannan gwalgwajin kayan miya." Murmushi ya ce, 10,000 ya bani ya ce na siya muku. 10,000 ya bani ya ce na siya muku, shine na je inda ya fi arha. Murtala, me yasa baka da imani? Yanzu kayan miyan nan dan Allah ko na 2,000 ba su ba, ka saka canjin a aljihu. Murmushi ya fice wasa dan ya san ƙarshen magana haka za ta ce bata. Shi ko ficika ba bayarwa zai yi ba. Alhamdulillah. To yanzu tsakar gida a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Idan na rasa aikin nan, kai kanka ka san me zan iya aikatawa. Wallahi azimu na san ɗaure ni za a yi.
Kar ka ɗauki wannan matakin, oga.
Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne. Domin bikin duniya a nan ake yin sa kuma a nan ake gama shi.
Yanzu shikenan saboda ni ba ni da lafiya kake wulaƙanta ni, kake tozarta ni haka?
Ni ba na wulaƙanta ɗan adam, ba kuma zan fara akan ki ba. Amma dole ne kai na mafita.
Wani irin mafita?
Aure nake nema.
Aure?
Duk faɗin duniya mazan ga nan an taso daga masallaci kamar an taso fari daga gona, ta rasa wanda za ta so sai talaka.
Wai Abbas, me kake a ƙofar gidan nan? Ba mun gan magana ni da kai ba?
Ba me ke nufi da ni ne?
Yanzu dan Allah Abbas, tsabar cin amana. Ƙawata ce fa Asma'u.
Ko dan ko ina so in auri kawar matata, shi ne ci amana?
Ka farka da wani mafarkin da kake Abbas, ba zan taɓa auren ka ba.
Ki ta zama dai a wahala, idan kuma kina kiran wahala to wahala za ta riske ki. Wallahi za ki haƙuri ki tafi gidanku ki riski wahalan ba a nan gidan ba.
Ni fa lamarin ka bani mamaki yake. Wai baka tunanin ranar da Asma'u za ta gane?
Menene ake tunanin kar in gane?
Ai na gaya ma yaron nan a tsaye yake, ba zai taɓa canja halinsa ba. A sannu za ka gane cewa wannan yaron mugun matsiyaci ne.
Malam Sani! Talaka banza, talakan wofi.
Da talaka da mai kuɗi duk na Allah ne.
Kashe su ake. Kai kan kan.
Ita rayuwa malam ba za ta yi ba sai ka gagara abokin hamayyarka. A shirye nake na salwantar da tawa rayuwar dan ganin na kawo ƙarshen makina.
Da kuɗi, da gobara, da maciji, da talaka. Kisa shine daidai da su.
Sanin gobe.